Akwai wata tambaya guda ɗaya wacce duk wani ɗan Afirka ke neman amsar ta tsawon lokaci. Shin me yasa a kullum ake cewa nahiyar mu na da tarin arziki amma muke rayuwa a cikin talauci da mummunan yanayi? Shin da gaske muna da arzikin nan ko kuma dai ba mu da shi? Wannan yanayi yana da alaka da tarin bashin da duniya ke bin Afirka tsawon lokaci. To amma ta yaya nahiyar da ke ciyar da duniya ta bata wutar lantarki, sannan take samar mata da ma'aikata, kuma a ce duniyar ce ke bin wannan nahiya bashin kuɗaɗe? Afirkan da ke bawa manyan ƙasashen duniya mai da zinari, lu'u-lu'u, cobalt da kofi, amma yaya wannan nahiya za ta kasance matalauciya? To ga yanda al'amarin yake dalla-dalla. Duk da cewa tsawon shekaru Afirka na biyan biliyoyin dalolin kuɗaɗe duk shekara ga ƙasashen duniya a matsayin bashi, har yau babu rana, babu wata, kuma babu shekara da ake sa ran za ta gama biyan waɗannan kuɗaɗe. Wannan al'amari ba wai ya faru ne bisa haɗari ba, ya faru bisa shiri ne, kuma shirin ya fara gudana ne ƙarƙashin jagorancin wasu manyan hukumomin duniya guda biyu. Su ne Babban Bankin Duniya wato World Bank da kuma Bankin Bada Lamuni na Duniya wato International Monetary Fund, wanda muka fi sani da IMF. Amma shin ta yaya? To ga bayanin dalla-dalla. A lokacin da ƙasashen Afirka suka samu 'yancin kan bogi daga Turawan mulkin mallaka a shekarun 1960, Turawa sun ba su 'yanci ne a lokacin da suka gama rugurguza musu tattalin arziki. A wannan lokaci kuma ba su da masana'antu sai dai kyawawan fata da ke zukatan shugabanninmu na farko. Sai ga masu ci da ceto kuma sun dawo da sabon salo. Wato Bankin Duniya da Bankin Bada Lamuni na Duniya suna cewa, ku taho mu taimake ku, ku taho mu ba ku bashi domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasashen ku. Sai dai wannan bashi yana ɗauke ne da wani ɓoyayyen al'amari, yarjejeniyar da ke kunshe da wata ka'ida da suka kira da Structural Adjustment Programs, wato tsarin daidaita tattalin arziki. Dokokin da suka zayyana wa shugabannin ƙasashe gaba ɗaya yadda za su gudanar da al'amuran ƙasashen su wai domin bunƙasa tattalin arzikinsu. Dole ku karya darajar kuɗaɗen ku domin duniya ta dinga siyan kayayyakin ƙasashen ku masu tarin yawa. Dole ku cire tallafi akan man ku, kayan abincin ku da makamantansu domin bunƙasa kuɗaɗen asusun gwamnatin ku. Dole ku bawa kayayyakin ƙasashen mu dama su dinga shiga cikin ƙasashen ku kyauta. Dole ku sayar mana da wasu daga cikin kamfanonin gwamnatin ku domin mu bunƙasa muku su. Dole ku rage yawan ma'aikata da kuɗaɗen da kuke kashewa a kowanne ɓangare na gwamnatin ku domin samun rarar kuɗaɗe. Dole ku bar kayayyaki a kasuwannin ku su dinga yanke farashin su da kansu. Dole ku fi mayar da hankali wajen samar da abubuwan da za ku sayar ga duniya ba waɗanda za ku yi amfani da su ba, domin ta haka ne kawai za ku fi samun kuɗaɗen shiga. Sannan a kullum ku kasance masu ƙoƙarin birge masu sanya hannun jari na duniya. A duk wani kasafin kuɗin ku kuma ku dinga fara biyan bashi kafin ku yi komai. Sannan dole ku dinga bin shawarwarin mu ko kuma mu daina baku wannan bashin kuɗaɗe. Waɗannan tsare-tsare ne wanda akan takarda suka yi kama da taimakon Afirka, sai dai a zahirin gaskiya sun karya tattalin arzikin ƙasashen Afirka da dama. Masana'antun cikin gida waɗanda a da suke samar da kayan sawa, sukari, takalma da sauransu sun ruguje, saboda kayayyakin ƙasashen waje masu arha da gwamnati ta bawa dama sun cika ko'ina. Manoma waɗanda a baya suke iya ciyar da nahiya baki ɗaya, sai mafi yawa daga cikinsu suka koma ba sa iya koda ciyar da kansu da iyalinsu. Kamfanoni da yawa suka durƙushe yayin da ma'aikata da dama suka rasa ayyukansu, iyalai da yawa kuma suka rasa gidaje. Saboda tsarin ya tirsasa wa Afirka sayar da kayayyakinta ga kamfanonin ƙasashen waje da matuƙar arha, yayin da su kuma namu ƙasashen ke shigo da arzikinmu da ƙasashen waje suka sarrafa a farashi mai matuƙar tsada. Sai dai kuma wannan ita ce gaskiyar da tafi kowace ɗaci. Yawancin kuɗaɗen da Afirka ke rantowa a ƙasashen waje ba ma sa tsayawa a Afirka. Bari ku ji yanda abin yake. Muƙaddara Najeriya ta ciyo bashin dala biliyan 1. Kafin wannan kuɗi su iso Najeriya, kaso mafi yawa zai zirare ne ta hanyar ɗawainiyoyi mabambanta. Masana harkar gudanarwa daga cikin Turawa su yagi nasu kasan a matsayin ladan sanya idanu da bayar da shawarwari. Kamfanonin Turawa su zabtari nasu a matsayin kuɗin dakon kaya daga Turai zuwa Najeriya, kuɗin ruwan bashi da kuɗin toshin wahalhalun da aka yi wa Najeriya kafin wannan kuɗi su shigo hannunta. A haka dai, a haka dai, kafin wannan kuɗi su iso Najeriya kusan babu ce kawai za ta rage a cikinsu. Kuma idan lokacin komawa da kuɗin ya zo, dole Najeriya ta siyar musu da manta mai tarin yawa a ƙarƙashin wannan tsari. Dole ta siyar musu da zinari, ƙasar noma da dai sauransu idan Najeriya na son a ƙara bata wannan bashi. Tun daga wancan lokaci zuwa yanzu, Afirka ta kasance a kullum tana ciyo bashin biliyoyin kuɗaɗe tare da mayar da ninkin abin da take karɓowa, saboda kuɗin ruwa na ƙaruwa a kowace daƙiƙa. Kuma kiyasi ya nuna cewa iya shekarar 2024 ta wuce, Afirka ta rasa kuɗaɗe ta wannan hanya da suka kai kimanin tiriliyan 150. Kuɗaɗen da a misalance za su iya gina wa 'yan Afirka.
Kimanin mutum miliyan 15 gidaje, idan kowanne gida za a gina shi a naira miliyan 10. Waɗannan maƙudan kuɗaɗe sun kera gaba ɗaya yawan kuɗaɗen da ƙasashen waje ke bawa Afirka a matsayin bashi da tallafi idan aka haɗe su gaba ɗaya. Kuma kuɗaɗen na zirarewa daga Afirka zuwa ƙasashen waje ne ta hanyar kamfanoninsu na waje da kuma gurɓatattun shugabannin Afirka. Gashi duk lokacin da wata ƙasa ba za ta iya biyan bashi a kan lokaci ba, tana sake aro wasu kuɗaɗen ne domin ta biya na baya. Wannan shine yadda tarkon yake rufe Afirka cikin duhu tsawon lokaci. Kuma ko da ma an yafe wa wata ƙasa wani tsohon bashi da yake kanta, to fa ana ƙara tirsasa mata sake karɓan wani sabon bashin ne. Wato kamar dai biyan kuɗin haya ne a gidan da ya kasance naka ne. Don haka duk lokacin da ake maganar duniya na taimakon Afirka, to ku tuna da cewa Afirka ce ke taimakon duniya ba yanda suke faɗa ba. Ita ce ke bunƙasa tattalin arzikin manyan ƙasashen duniya ta hanyar rasa nata ba tare da mafi yawan 'yan nahiyar ta ma sun sani ba. Amma za ku yi mamaki, me yasa shugabannin ƙasashen Afirka ba za su fice daga cikin wannan tsari ba? Saboda an gina tsarin ne ta yanda za a dinga hukunta waɗanda suka aikata hakan, hukunci kuma mai tsanani. Don a duk lokacin da wata ƙasa ta ja daga, masu saka hannun jari a ƙasashen waje suna ficewa daga cikin ta ne. Darajar kuɗinta za ta ragargaje, sannan hukunci na hulɗar kasuwanci a kanta kuma zai biyo baya. A hankali za a ƙara karya tattalin arzikinta, mutanenta su ƙara nutsawa cikin mawuyacin hali, wanda hakan zai ƙara tirsasawa shugaba ƙara dawowa kan teburin ƙara cin wannan bashi da ya bari a baya. Wannan sabon mulkin mallakar zamani ne ta hanyar riƙe makogaran tattalin arzikin Afirka a zamanance. Saboda abin tambayar a nan shine, idan muna biyan bashin sama da ninkin abin da muka aro, shin wane ne yake bin wani bashi kenan? Idan muna shigo da kayan sama da tiriliyoyi, shin me yasa har yau muke rayuwa a cikin yunwa da mawuyacin hali? Idan shugabanninmu suka ci gaba da ciyo waɗannan basussuka, shin mu suke yi wa aiki ko kuma su? Turawa suna jin tsoron ranar da 'yan Afirka za su daina cin bashin su su fara neman adalci. Ranar da 'yan Afirka za su gane cewa asalin mulkin mallaka ba yana jikin sarƙoƙi ba ne face yarjejeniyoyi, bashi da kuɗin ruwa. Kuma idan muka ci gaba da tafiya a haka, ba za mu taɓa farkawa ba har sai mun gane cewa bashin da Afirka ke ciyowa ba matsalar tattalin arziki ba ce face rufe idanunmu da aka yi, sannan aka cusa mana yardar cewa nahiyar mu matalauciya ce, mu kuma kasassu ne, sannan duniya ta yi mana nisan da ba za mu iya jerawa da ita ba. Bayan a zahirin gaskiya mu ne muke bin su bashin komai, saboda zinaren Afirka shi ke gina bankunansu, arzikin manta kuma shi ke haskaka biranensu, ma'adananmu kuma ke gina daulolinsu, yayin da bashin da suke ba mu ke ba su ikon sarrafa mu. Don haka yanzu tambayar ba wai yaushe Afirka za ta biya duka bashin da duniya ke binta ba ne. Tambayar ita ce, yaushe Afirka za ta daina ciyo bashin abin da ya kasance nata ne? Wannan sauyi ba wai zai faɗo daga sama ba ne. Sauyin zai samu ne kawai idan 'ya'yan Afirka suka farka nan take domin gyara ta. Don haka duk wanda ya san wani sirri, shi ma ya sanar da wani, daga malami zuwa ɗalibansa, daga aboki zuwa abokinsa, daga uba zuwa ɗa, uwa zuwa 'yarta. Duk wanda ya ci karo da irin waɗannan saƙonni, shi ma ya yaɗa zuwa gaba. Ku dangwala wannan bidiyo alamar yatsa, sannan ku rubuta sharhin ku a sashin tsokaci da ke ƙasa. Ni kuma sunana ɗan Afirka, an haife ni a Afirka kuma ina alfahari da Afirka.